Ranar da za a yi mata aiki kam ko su Mairoje ba su je makaranta ba. Hankalinsu duk ya gama tashi da za a shiga ne Baɗijon ta kama hannun Mairoji. Idonta tab da ƙwalla ta ce, don Allah ko bayan raina, ki ɗaukar min fansar abin da oga ya min. Ki kular min da abin da na bari a hannunki. Na danƙa su amana, ki kular min da shi kamar yadda za ki kula da naki. Ki tabbatar oga ya girbi abin da ya shuka, ko me na haifa na ba ki damar ki sa masa sunan da ya yi miki. Ga amanar abin da zan bari nan. Kuka Mairoji ke yi har numfashinta na neman ɗaukewa. Da ƙyar aka ɓamɓare hannunsu sannan aka shiga da Baɗijon tana share hawaye da yake zuwar mata tana karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. Bayan wasu awanni aka fito musu da yarinya ƙatuwa da ita. Karɓar 'yar kawu yayi yana tofe ta da addu'a. Cike da tausayin yarinyar da ta zo a sababbiyar lamba. Sai da kowa ya gama ɗaukar yarinyar sannan aka ba wa Mairoji ita. Karɓa ta yi tana kallon yarinyar, sak oga, sai dai ta ɗauko hasken Baɗijon. Ƙura mata ido ta yi tana jin ƙaunar yarinyar yana ratsa ta. Kallon kawu ta za ta yi magana ya ce, ba komai Maryam, ki sa mata sunan da kike so, 'yarki ce. Murmushin jin daɗi ta yi a hankali ta sumbaci goshin 'yar ta ce, Allah ya raya min Safiya. Allah ka sa ta zama haske a rayuwar oga. Allah ka sa ta zama silar shiryuwarsa. Allah ka sa mai yi wa addini hidima ce. Kowa amsawa yake da amin. Salma kam zuwa ta yi kusa da ita ta ce, ba ki da hankali Mairoji. Sunan mahaifiyar taki kika sanya wa 'yar shege 'yar zina. Salme ya ishe ki haka. Wallahi ko kalma ɗaya kika furta ranki zai ɓaci. Idan ba mai kyau ba ce, kar ki kuma ce wa 'yata 'yar shege. Baɗijo ba zina ta ta same ta ba. Fyaɗe aka mata aka same ta, kuma suna dai na uwata ne ba na wani ba. Gudun ɓacin rai irin haka ya sa na saka mata sunan da nake da iko da shi, amma wallahi kika kuma sheganta min ita sai ranki ya ɓaci. Tunda har yanzu duhun jahilci na ɗawainiya da ke. Kowa shiru yayi yana kallon su don tunda suke ba su taɓa ganin ta yi fushi haka ba. Ko da ranta ne ya ɓaci sai dai ta koma gefe ta yi kuka har ta huce don kanta. Rarrashinta Amma ta yi tana gargaɗin Salma da ido. Suna zaune a nan har aka fito da Baɗijon tana cikin mayen allurar barci. Wani ɗakin aka shiga da ita don samun hutu. Wajen kwana 5 ana jinyar ta kafin aka sallame su, ta warware sosai. Sai dai idan ta zauna sai ta yi ta kallon Mairoji tana kallon 'yar tana murmushi. Ranar da suka kwana 7 kawu ya yanka musu raguna biyu manya banda kaya da aka yi mata. Duk da ba taron suna za a yi ba, to wa ma suke da shi da za su kira, in kuma sun kira ɗin su ce me? An yi mata fyaɗe ne ta haihu suke taron suna? Wannan dalilin ya sa babu wanda ya sani ko a cikin anguwa ma tun da daman ba shiga gidajen maƙwabta suke ba. Washegarin suna suka yi suyar naman su iya su kaɗai, sai yamma sannan suka samu natsuwa. Da dare suna zaune dukansu a ɗakin Baɗijon, sai ta kalli Mairoji da take wa Simra wasa, cikin sanyin murya ta ce, ban taɓa ganin inda 'ya da uwa suka yi matuƙar dacewa kamar ku ba, kin yi kyau da ita a hannunki. Allah ya bar miki ita, Allah ya sa ta zame miki haske kuma alkhairi. Da amin aka amsa, sai dai Ammi da ta tashi ta bar ɗakin tana kau da kai. Idan ba gizo idon Mairoji ke yi mata ba, kamar ƙwalla ne ta gani a idon Ammi. Da sauri ta kalli Baɗijon da take mata murmushi idon ta ƙyam a kanta. Tashi suka yi suka fita don sun ji muryar Yaya Salman a falo. Yanzu ya sake da su sosai, jin su yake yi a jiki kamar ƙannensa. Sun baje sai hira ake yi akan wani series da suke kalla a talabishin. Shigowar Ammi ya sa suka mai da kallon su kanta. Cikin sanyin murya ta ce musu, yanzu shi ne kuka baro Baɗijin ita kaɗai a ɗaki, maza ku koma ciki, ku ɗan ɗebe mata kewa. Tashi suka yi suka tafi suna dariya. Salma har tana cewa, Ammi yanzu kin daina son mu, mu ma ba mu jira kawu ya dawo mu koma wajensa. Murmushi mai ciwo Ammi ta yi don ta yanke ƙauna da Baɗijo. Ba ta dawo daga tunanin da take ba ta ji salatin su da ihu. Daidai shigowar kawu, suka yi ɗakin nasu da gudu dukansu. Suna zuwa suka tarar da Baɗijon tana kalmar shahada da salati. Idon ta ƙyam a kan Mairoji da ta yi mutuwar tsaye. Ba ta dawo hankalinta ba sai da ta ji kawu na cewa, Allahu Akbar, Allah ga baiwarka nan, Allah ka karɓi baƙuncinta. Allah ka sauke ta a kyakkyawan masauki. Rufe mata ido aka yi sannan aka ja zani har kanta aka rufe. Kukan Simra da faɗuwar Mairoji ne ya karkato da hankalinsu wajenta. Nan da nan aka ba su taimakon gaggawa, sai dai hannun Simra kamar ya bugu saboda faɗuwar da suka yi. Kwanan zaune suka yi a gidan daga masu sallah sai masu karanta Alƙur'ani.
Da asuba kawu ya sanar da Liman akwai jana'iza a gidansa, a cikin yaran ƙannensa da ke zaune da su ɗaya Allah ya yi mata rasuwa. Bayan an fito daga sallah ba wanda ya gaggawar tafiya, aka tsaya don a fito da gawar a sallace ta sannan a miƙa ta makwancinta. A nan cikin gida kuma Ammi ta faɗa wa matan maƙwabta don an shigo ana nan ana mata wanka, aka yi mata sutura sannan aka fito da ita. A nan ne kuma Mairoji ta riƙe ta kam tana wani irin kuka mai tafiya da imanin mai sauraro. Da ƙyar aka samu ta saki sannan aka fita da ita don a sallace ta. Wajen 2 na rana 'yan uwan kawu da ke Maiduguri suka zo, don ya sanar da su mutuwar kuma sai gashi sun yi karar zuwa. Suna cikin gida suna karɓar gaisuwa Salman ya zo ya karɓi Simra, wato Safiya da suka wa laƙabi. 'Yan uwan kawu da suka zo gaisuwa ne za su ga 'yar. Bayan an kai masu ne Alhaji Bulama ya ƙura wa yarinyar ido. Can ya ce wa ɗan uwansa, Muhammad, ko dai idona ne ko kuma kamanni ne kawai na jariri. Amma sai na ga kamar an tsaga kara da Yaya Baba Gana, kamar ta ɓaci, kalli har yatsun ƙafa da na hannu. Wanda aka kira da Mahmud shi ma mamaki ne fal ya cika shi. Karɓar yarinyar yayi yana jin ƙaunarta ya ce, Baba Bulama, duk yadda aka yi uwar yarinyar nan daga tsatsonmu ta fito. Dama ai kawu ya ce daga Med suka yo gudun hijira. Kai Bulama ya jinjina yana wani tunani a ransa, ya aika aka kira masa kawu da yake sallamar wasu abokansa da suka zo mai gaisuwa. Zama ya a kusa da Bulama ya ce, Yaya gani. Muhammad, ka ce uwar yarinyar nan daga Med suka yo gudun hijira. Kai kawu ya gyaɗa yana jin bugun zuciyarsa na tsananta, fatansa dai Allah ya sa hasashen da yake ya zama gaskiya. Muryar Bulama ya tsinkaya inda yake ce mai, Mahmud, ba ka ga kamar Baba Gana a fuskar jaririyar nan ba, babu abin da ta bari nasa. Sai da ta buɗe idonta na ga sak kalar idon Saddiƙu. Ka san shekara kusan 7 kenan ya shiga duniya ba a san inda yake ba. Shiru kawu ya sai can ya ce, uwar yarinyar maganar gaskiya fyaɗe aka mata, da Allah ya tashi ikonsa kuma sai ya kawo rabo a tsakani. Wa ya mata fyaɗen? Ya tsinkayi muryar Muhammad da bai ce komai ba tun da aka fara maganar. 'Yan tada ƙayar baya ko kuma na ce 'yan bindiga daɗi, amma yadda suka ce su a riga suke. Dan Fulani ne, har yanzu ma Hausarsu ba ta nuna ba. Su kuma maharan suka far musu bayan sun kwashe wa mutane dukiyarsu sannan suka yi gaba da 'yan mata har uku. Yanzu biyu suna tare da mu a nan gida, uwar yarinyar nan ce dai yau ta amsa kiran Ubangiji. Kai suke gyaɗawa cike da gamsuwa. Salman aka ba wa yarinyar ya maida ta gida, sannan su kuma suka bar maganar akan sai bayan addu'ar uku za a sake tattaunawa a kai. A hankali yake saukowa daga matattakalar jirgin yana jin wata 'yar natsuwa tana saukar masa. Gefe ɗaya kuma yana jin faɗuwar gaba, ba wanda ya san da zuwansa sai Ahmad, don haka yana gama saukowa da shi ya fara cin karo. Yana tahowa inda yake. Murmushi suka sakar wa juna bayan sun ɗan ji ɗumin junansu. Bayansu Ahmad ya ɗan buga jin yadda yake sauke ajiyar zuciya. Baya ya buɗe mai yana mai alamar ya shiga, amma ya ɗauke kai ya buɗe gaba ya shiga. Shi ma Ahmad ɗin bai ce komai ba, ya shiga ya ja suka bar filin sauka da tashi na jirage. Sun fara tafiya ba wanda ya ce wa ɗan uwansa komai sai can Ahmad ya tsinkayi muryar Malik ɗin. Wai kai yaushe za ka daina zama direba na? Koyaushe sai dai kana tuƙi ni ina gefe ko baya. Dariya Ahmad ya ce, yaro ba zan daina tuƙa ka ba sai ran da kai aure, sannan ne zan san ka girma ka fara hankali. Uhum, daga haka ya yi shiru. Shi ma kuma bai koma masa maganar ba don ya san ba so yake yi ba. Shi ne ma mai yi masa wannan zancen ya kwana lafiya. Ya wasan naku, fatan dai an yi nasara, ka san ni har yanzu na kasa koyon kallon wasan ƙwallon ƙafa. Shi ya sa ban san ya wasan naku ya kasance ba. Baki Malik ya taɓe ya ce, wasa da daɗi ba daɗi, da nasara da kuma faɗuwa. Wannan karon ma mun karɓi kambu, don ni ne na karɓar mana kofi. Ganin nasarar da muka samu shi ne manajan Man United ya nemi siyana. Ni kuma na fi son zama a kulob ɗina, na fi jin daɗi. Amma dai sun bani lokaci wai na yi tunani a kai kafin hutunmu ya ƙare sai a san yadda za a yi. Kai Ahmad ya gyaɗa yana gode wa Allah da yake ɗaukaka mai ƙaninsa duk inda ya shiga. A hankali cike da fargabar abin da zai faɗa ya ce, Malik, har yanzu shiru batun su Maryam. Har yanzu babu wani labari, wallahi na fara sarewa. Ga Gwaggwoji da kullum jininta hawa yake yi, don ma Abba ya dawo da ita nan Dutse. Kai Malik ya kawar yana kallon titi yana haɗiyar wani abu da ya tokare masa maƙoshi. Shi ma Ahmad ɗin shirin ya don ya kula yau 'yan maganar ba sa kansa. Da haka har suka ƙarasa gidan. Daidai lokacin Mama tana jera abinci a kan dining. Kallon su tai kawai tana murmushi ta kau da kai. Wato saboda ba ku da gaskiya, kaf ɗinmu ba wanda za ku faɗa wa zuwan naku ko? Kai yau rabonka da gida wata 3 kenan, kai kuma ɗan ƙwallon ƙafa ka ɗauki kusan watanni 7. Amma ba za ku sanar idan za ku zo ba, sai dai a gan ku tsulum don rashin gaskiya ba. Ta ƙarasa tana hararar su. Dariya suka sa mata sannan kowannensu ya rungumo ta ta gefe suka saka ta a tsakiya.
Suka ba ta light kiss a forehead ɗinta. Kafin suka sake ta suka nufi ɓangaren su don watsa ruwa. Sai da Abba ya dawo sannan su ma suka hallara a babban falon don yin dinner. Sai kuma a lokacin ne suka kula da Laure da Ummilo, nan Mama ta sanar da su ai tun bayan wata 3 da faruwar abin nan suka dawo nan da zama. Don ba za su iya barin su su zauna a can ba. Sai Gwaggoji da Malam Sajo da suka dawo nan su ma suna ɓangaren da aka ware musu. A nan suka gama dinner ɗinsu. Duk da ba sakar wa yaran fuska suke ba, amma Ahmad ya yi mamakin yadda Laure take mai abu kamar ta ga tsohon saurayinta da suka daɗe ba su ga juna ba. Nunawa ya kamar bai ganta ba a wajen yayin da ya rinƙa jan Ummilo da hira. Don ita kawai natsuwa ba kamar yayarta ba. Sai bayan sun koma ɗaki ne Malik ya sa shi a gaba da tsokana ya ce, lallai gaye ka yi kasuwa. Ka ga yadda yarinyar nan take narke maka, daman ka fara zama tuzuru. Kawai ka ba da kai bori ya hau mu sha biki. Filon doguwar kujera ya ɗauka yana maka mai. Shi kuma banda dariya da kuma ƙular da shi babu abin da yake. Yar da filon Ahmad ya yi ya zauna yana hararar Malik ya ce, tsiranmu shekara 4 ne, don haka kai ma ka fara zama tuzurun. Tunda ajiyar ka ba ta nan, sai ka fito da wata ku lallaɓa kanku kawai. Da biyu Ahmad ya mai wannan maganar, Ilai kuwa sai ga fuskar Malik ɗin ta sauya. Ƙarshe ma sai ya bar masa falon ya nufi bedroom ya kwanta. Zuciyarsa tab da tunane-tunane. A haka Ahmad ya shigo ya same sa, bai masa magana ba ya zauna ya ɗaura ƙafafuwansa a ƙasa yana ɗan mammatsa masa su. A haka ya ji yana sauke ajiyar zuciya da numfashi alamar ya yi barci. Gyara mai kwanciya ya rage ƙarfin AC, sannan shi kuma ya janyo laptop ɗinsa ya fara aiki. Bai ajiye ba sai wajen 12 sannan ya yi alwala ya yi nafilfili sannan ya kwanta. Bayan sadakar uku, Bulama ya nemi ganin su Mairoji. Suna zaune ta rungume Samra don ba ta iya ba wa kowa yarinyar. Duk da son da ake wa 'yar a ɗauke ta, amma haka take nanike ta. Ko da saƙon kiran ya isa gare ta ba ta yi mamaki ba, don dama wasu don sun ga yarinyar ma ake cewa za a mata gaisuwa. Da sallamarta ta shiga, sannan ta tsugunna ta gaida su. Ido ta tsira wa babban cikinsu kafin a hankali ta sauke tana jin wani irin yanayi. Bulama ne ya fara magana inda ya ce, yarinya faɗa min su waye kakanninki ta ɓangaren uwa da uba. Kar ki ɓoye min komai in dai kina son ki koma ga 'yan gidanku. Kanta a ƙasa ta fara faɗa musu ko ita wace. Kakana na wajen uwa ya sha faɗa min cewa su 'yan Maiduguri ne. Amma su kansu ba su san dalilin barin su garin ba, domin da shi da yayansa da kuma mahaifiyarsa suka baro garin, wanda har yau ba su koma ba. Sai kakana na wajen uba, a yanda na ji labari su 'yan Yobe ne. Cirani ne ya kawo mahaifina Haɗeja har ya yi aure ya hayayyafa. Ni ma a nan babana ya ga mahaifiyata ya aura, bayan ta haife ni ta rasu. Bulama da ya gama ruɗewa ya ce, yarinya meye sunan kakannin naki na wajen uwa da kuma mahaifiyarsa da yayyen nasa? Mahaifiyarsu Mariya, ana ce mata Hajjo Gana. Sai yayansa Mahmud, shi kuma kakan nawa Muhammad. Gaba ɗaya falon suka ɗau kabbara, kawu kam har da hawayen farin ciki. Hannunta ya kamo cikin rawar murya ya ce, ashe soyayyar da nake muku ba ta banza ba ce. Ni nan da kika gan ni, da kakanki da babana ubansu ɗaya. Sunan kakanki na ci. Wannan kuma ya nuna Mahmud ya ce sunan yayan kakanki ya ci. Mu 'ya'yan Saminu ne ƙanin Baba Gana. Yayan kakanki kenan, kin ga ammanku 'yar Falmata ce, ita ma yayar kakanki. Auren zumunci muka yi da ita, Shahuda wato antinki jikar Safiya ce, wacce mahaifiyarki ta ci sunanta. Alhamdulillahi da Allah ya sa gida kuka faɗo. Na gode wa Allah da ya sa na gan ku, ke 'yata ce, mu nan dukanmu iyayenki ne. Kuka Mairoji ke yi, kukan farin ciki da godiya ga Ubangijin da ya sauƙaƙa mata al'amura haka. Jin shashsheka ya sa suka juya, sai ganin Amma suka yi ita da Huda sun runguma juna suna kukan farin ciki. Da alama sun ji komai, da gudu Huda ta taho ta runguma Mairoji. Tana jin wata sahihiyar ƙaunarta tana ratsa ta. Sai bayan sun kuma samun natsuwa ne sannan Bulama ya ce wa kawu da Mairoji zai koma. Nan shi ma kawu ya nuna bai yarda ba, da ƙyar dai suka bar maganar kan cewa za ta zauna ne kafin Samra ta yi ƙwari. Sai Uncle Mahmud ya zo ya kai ta ta ga 'yan uwa. Da wannan shawarar aka tsaida magana, bayan addu'ar bakwai suka koma bayan sun ba wa Mairoji maƙudan kuɗaɗe. Sun kuma buɗe mata akawun. Salma kam tuni ta gama shan jinin jikinta, sai yanzu ta gane da wa take zaune. A da tana ganin kamar iya Mairoji kaɗai aka wa alfarma zama a gidan kawu, amma yanzu ta gane ita aka wa alfarmar kuma ita ke cin arziki a zaman gidan. Hakan ya sa ta rusunar da kai tare da yadda duk wani makamin ganin ta fi Mairoji. Sai dai abin da yake ƙara ba ta haushi yadda kowa na gidan yake nan nan da Mairoji. Soyayya ta musamman suke ba ta. Ko kaɗan ba sa son ganin ta yi shiru ko tana tunani. Yanzu za su fara shiga damuwa, kowa na nuna kulawarsa a kanta. Da fari ta ɗauke kanta, sai dai ganin abin da aka aiko mata daga Ame sai ya hautsina tunanin Salman.
Sabuwar mota 'yar yayi ta zamani daidai hawan mace, ita Kawu Bulama ya aiko mata don fita. Salma ta ji takaicin wannan abu, ita a ganinta wannan ai wariyar launin fata ce, da nuna Mairojin ta fi ta, koyaushe da wannan baƙin cikin take kwana take kuma tashi. Ke Laure, na faɗa miki ki daina shafar hoda. Allah zan haɗa ki da Mama, ga naki kayan kwalliyar can amma sai kina taɓa nawa. Harara Laure ta maka wa Ummi cikin faɗa ta ce, amma wallahi ke dai an yi 'yar baƙin ciki. Yanzu idan ban yi kwalliya yanda zan yi kyau na fito a mace ba, ta ya wancan mai kyan usulin ya tanka? Allah Ummimi ina matuƙar son Yaya Ahmad. Ni fa idan ba shi na aura ba to ba ni babu aure, kuma shi ma haka don ba zan bari wata ta aure sa ba ina gani. Baki Ummi ta riƙe tana mata kallon baki da kai. Daman ba tun yanzu ba, ta san Laure tana son Yaya Ahmad. Sai dai bata zata abin ya kai har ta yi ikirarin idan bata same sa ba babu mai samun sa. Zama ta gyara ta ce, Laure shawarar da zan baki. Wallahi ki kama kanki, kin ga Yaya Malik ya fi Yaya Ahmad faɗa da masifa. Amma hakan ba yana nufin Yaya Ahmad bai da faɗa ba. Kin san halinsa idan ya gano ki tsaf zai iya mai da ke riga ki je ki ƙarasa rayuwarki a can. Kuma banda abinki, ai ƙwarya ta bi ƙwarya, ina ke ina nagartaccen namiji irin Yaya Ahmad. Allah ki raba kanki da wannan shirmen naki don babu inda zai kai ki. Juyowa Laure ta yi tana kallon Ummi. Murmushi ta saki sannan ta ce, ban taɓa zaton kina cikin masu mini hassada ba Ummi. Amma yau kin fallasa kanki, wallahi kamar a bakin Hajiya sai na faɗa mata. Kar fa ki manta dalilin zuwan mu gidan nan, ke kin san yadda za ki janyo hankalin Malik ya so ki, ni kuma Yaya Ahmad ya so ni. Kin ga da mu da uwarmu duk mun huta. Mun auri matasan da ke ji da gayu da naira. Matasan da ake ji da su a kaf faɗin garin Dutse, ki yi tunani da kyau. Idan kuma baƙin ciki da ƙyashi za ki tsaya sai na ce Allah ya ba da sa'a. Baki Ummi ta saki tana bin ta da kallon mamaki. Ta san dalilin da Hajiya Taku ta turo su Dutse don su aure yaran Baba Badamasi. Amma ita kam ba ta jin za ta iya ba da kanta ta nuna tana son namiji. Karatunta ta sa a gaba, idan Malik ya nuna yana ra'ayinta tabbas za ta yi farin ciki. Idan kuma bai nuna ba a matsayinta na ƙanwarsa za ta mai addu'ar Allah ya kawo masa mace ta gari. Ita ma haka. Amma ba za ta iya aikata abin da Hajiya ta turo su yi ba. Tashi ta yi ta nufi banɗaki ba ta kuma bi ta kan Laure da take feshe jikinta da turaruka ba. Ƙasa ta sauko jin muryar su suna ta famar hayaniya. Duk da ba masu yin hayaniyar ba ne, amma idan suka haɗu da juna kamar su cinye naman su ɗanye. Cikin tafiya mai ɗaukar hankali take takowa har ta ƙaraso inda suke. Sallama ta musu bayan ta zauna a kujerar da ke fuskantar ta. Yaya Ahmad. Wayarta ta ɗauka tana danne-danne, duk da hankalinta da ya tafi ga jarumin nata. Sai dai abin takaicin ko kallo bata ishe sa ba. Ƙarshe ma tashi yayi ya ce wa Malik ya zo ya raka shi wani waje. Kamar ta fasa ihu haka ta ji, amma da yake tana ɗauke da shawarar Hajiya a kanta sai ta yi saurin cewa la, yaya na zo na raka ku mana daman ina son yin sayayya. Wani banzan kallo Malik ya aika mata da shi kafin ya saki tsaki ya fice daga falon. Yaya Ahmad kam tuni dama ya fice ko sauraron shirmenta ma bai yi ba. Yana fita ya fara mita. Wallahi wannan yarinyar ta kusan barin gidan nan. Wannan iskancin nata ba zan ɗauka ba. Ai yarinya babu wani kamun kai sai rashin tarbiyya da rashin kunya. Ahmad bai magana ba sai da suka shiga mota ya tayar sannan ya ɗan kalli gefen da Malik yake ya ce, ba za ta bar gidan nan ba amma za ta yi da na sanin zamanta a gidan. Ba na son ka kuma nuna mata komai. Da haka suka fita ta ga gidan. Ahmad na tausar Malik don ya ɗau zafi da abin. Bayan shekara 2. Mairoji Sumra ta yi wayo sosai wanda a lokacin ne Mairoji ta gama sakandare, inda Kawu Bulama ya nemi da ta koma can Maid da zama. Ba don sun so ba haka aka fara shirin komawarta can. Ga bikin Anty Shahuda da za a yi da Yaya Salman kuma can Maid ɗin za su zauna. Lokaci na ƙaratowa har tafiyarsu ta zama saura kwana 3, don idan sun je da sati za a fara biki. Ana washegari za su tafi Maid suka fita don yin wata 'yar siyayya don so suke idan sun je ba sai sun yi wata fita ba sun huta. Kasuwar Kantin Kwari suka shiga, bayan sun gama siyayyar su ne Mairoji ta ce tana buƙatar wani les. Da ta nuna wa mai shagon sai ya ce ta zo ya kai ta inda za ta samu. Su nan ba su da shi. Shagon cike yake da kalolin lesussuka da alama pieces ɗin nan ake dilarsa a wajen. Sai da ta gama dubawa da ƙyar ta same shi, shi ma kuma yadi 3 ne. Bayan an saka mata shi a leda ne ta ji wata murya a bayanta kamar ta san ta. Da kamar ba za ta juyo ba, sai ta kuma jin muryar sosai. Da sauri ta waiga bayanta, idan ba za ta manta ba wannan fuskar ta san ta. Kusan shekaru 3 da suka wuce. Matsowa ta yi kusa da mutumin ta yi mai sallama, ɗagowa ya yi yana amsawa. Da kallon mamaki yake bin ta kafin kuma ya saki murmushi ya ce, Maryam Malik, ke ce a garin yau ko aure ne ya kawo ki nan? Ya mai da kansa ga Sumra da ke hannunta ke cikin na Mairoji.
Ɗaukar yarinyar ya ce, "Masha Allah, Maryam 'yarki mai kyau da ita, sai dai ta fi ki kyau. Duk da kamar ku ɗaya amma ta fi ki hasken fata." Murmushi ta yi kawai ta sunkuyar da kai tana gaida shi. Amsawa ya ce, "Tare da mai gidan naki kike ne ko ke kaɗai?" Kai ta girgiza ta ce, "A'a, ni da 'yan uwana ne, mai gidana Allah ya mai rasuwa tun kan na haifi yarinyar." Allahu akbar, Allah ya ji ƙansa, Allah ya raya abin da ya bari. Mu je na gaisa da 'yan uwan naki ko, ni ma na zo ganin wani ne kuma ban same sa ba. Suna hira suka ƙarasa har wajen su Anty Huda da ke zaman jiranta. Gaisawa suka yi da ita Hudan, sai Salme da ta gaida shi tana mai kallon sani. Kasa shiru ta ce, "Kamar Malam Saifuddini wanda ya koyar da mu a rigar Saje." Kai ya gyaɗa yana mata murmushi ya ce, "Ni ne Salma Yahaya mai mai. Ashe tare kuke a nan?" Ta ce, "Wallahi kuwa tare muke, daman kai ai ɗan garin nan ne ko?" Ya ce, "Eh, a nan nake, iyayena da iyalaina, ya ƙarin haƙuri kuma?" Kallon Mairoji ta a ranta ta ce, "Uwar kilibibi, wato har ta faɗa masa mutuwar Baɗijo." Kanta ta sunkuyar irin an taɓo mata abu mai muhimmancin da ta rasa ta ce, "Haƙuri, mun gode Allah." Cike da tausayawa ganin yadda lokaci ɗaya ta sauya ya ce, "Ayya, Allah ya ji ƙan rai, Allah ya raya abin da aka bari." Gaba ɗaya suka amsa da amin, sannan suka fito inda suka yi fakin motarsu. Sai da suka shiga sannan ya miƙo wa Mairoji wayarsa cikin ƙasa da murya ya ce, "Maryam, ko zan samu namba ɗinki please? Ma dinga gaisawa, ai ya fi mu rabu haka ko?" Ganin ta ƙi karɓar wayar ya sa Huda da ke mazaunin direba ta miƙo hannu ta karɓi wayar ta sa mai lambar tana hararar Mairojin. Sannan suka yi sallama ya nufi motarsu, su kuma suka tafi. Tun a mota ya kira su kafin su ƙarasa gida ya ce ga lambarsa nan ta yi saving ɗinta. Da to kawai ta amsa mai, bata kuma bi ta kan wayar ba ma har suka isa gida. Da dare ne suna yin dinner ya kuma kiranta, tashi ta yi ta koma ɗaki sannan ta ɗaga. Bayan sun gaisa ne yake tambayar ta ya su Malam Alhaji da sauran mutan rigarsu. Amsa mai ta yi da suna lafiya, sannan cikin kwantar da murya ta ce, "Malam Saif, don Allah rigarmu a wane jiha take?" Shiru ya sannan ya sa dariya ya ce, "Lallai Maryam, ki ce zaman Kano ya sa kin manta da sunan jiharku. Gaskiya dole a ba wa Kano babban kyauta. To dai ku a ƙaramar hukumar Jahun kuke, Jigawa kenan." Tun da ya fara daman da 'yar jota ɗinta da biro. Yana faɗa mata kuwan tana rubutawa. Godiya ta mai tana shirin ajiye wayar ya yi saurin tsaida ta ya ce, "Maryam, don Allah tunda yanzu kin ga mu ba yara ba ne, ki ba ni dama na shigo sawun manema ko Allah zai sa na dace." Numfashi ta sauke ta ce, "Zan yi tunani a kai, amma kuma jibi idan Allah ya kai mu za mu tafi Maiduguri. Kuma ba lallai ba ne na dawo nan, maybe na tafi kenan, ni da nan sai ko ziyara. Garin masoyi ba ya nisa Maryam. Duk inda kika shiga zan bi ki in dai za ki ba ni damar hakan." Ba komai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kafin ya kuma magana ma ta yanke wayar tana bin ta da harara. Ita fa babu wanda za ta so, mutum ɗaya take so kuma shi za ta ci gaba da so har ƙarshen rayuwarta. Ya Ahmad. A hankali ta furta sunan tana jin wani shauƙi na ratsa ta. Ranar da za su tafi fitar asubanci suka yi. Amma duk da haka sai azahar suka sauka tun da tafiyar mota ce. Babu yanda Kawu Bulama bai yi da su ba akan su biyo jirgi, amma Mairoji ta ce a'a, ita tsoron jirgi take balle kuma hawansa. Tun daga yanayin anguwar da suka shiga ta gane ashe su ɗin ba ƙananan mutane ba ne. Gidaje ne kusan iri guda a jere wanda sun kai 50 dama da hagu. Sai wani wanda ya fi kowanne girma da tsaruwa da ke kallon kan titin anguwar. Wanda ya fi girma nan suka shiga. A nan suka tarar da mutanen da ke tsumayin zuwansu. Kamar ana ɗan ƙaramin biki, ga 'yan mata da samari da iyayensu. Idon Mairoji ne ya ciko da ƙwalla tana jin farin cikin ganin danginta. A hankali suka fito daga motar da yawanci mutanen wajen sun yanyame ta ana wasu kawu sannu da zuwa. Sai masu tsokanar Huda da Salman wai ga amare da angwaye. Gaba ɗaya aka ɗunguma aka shiga ainihin cikin gidan. Sai bayan sun yi wanka sun ci abinci ne sannan suka nufi babban falo don ganawa da sauran 'yan uwa. Wani farin dattijo Mairoji ta gani wanda kamarsa da malam har ta ɓaci. Ƙasa suka zube suka kwashi gaisuwa, sannan ne wata mata ita ma dattijuwa ce ta kalli Mairoji ta ce, "Ikon Allah, ga wata mai kama da marigayiya Yaya Falmata sak, babu abin da ya raba su sai ƙuruciya." Gaba ɗaya falon aka mai da kallo kan Mairoji da ta kasa ɗauke kanta daga kallon wannan dattijon. Kawu ne ya gyaran murya sannan ya fara ba su labarin yadda suka samu su Mairoji, da zaman da suka yi a wajensu har rasuwar Baɗijo da zuwan da su Bulama suka yi, wanda sai a nan suka san Mairojin 'yarsu ce. Gaba ɗaya falon kabbara aka ɗauka, masu arhar hawaye har sun fara kuka. Wannan dattijon shi ma kuka ya sa, cikin muryarsa da kana ji ka san tsufa ya gama da shi ya ce, "Zo nan. Zo 'yata, zo na ji ɗumin jikinki, kakanki shi ne ɗan autanmu gaba ɗaya. Son zuciya da ruɗin duniya suka sa ni aikata babban kuskuren da nake nadama a yanzu, taho nan." Da rarrafe ta ƙarasa wajensa, ta kama hannunsa tana kuka sosai.
Ita kuwa wani aikin alkhairi ta yi da Allah yake haɗa ta da danginta a duk inda ta sa ƙafa? Sai bayan sun gama koke-kokensu ne sannan ta ba da labarin abin da ya faru da su, wanda ya ja barin su gida. Kowa mamaki yake, 'yan mata da samarin kuwa abin da ya fi ba su mamaki da burgewa jin cewar wannan ɗan wasan ƙwallon ƙafan da kowa ya san sa Malik BM ashe ɗan uwansu ne. Take 'yan matan kowacce ta fara hango wa kanta tare da shi. Sai bayan an gama natsuwa ne sannan Ishaq jikan Baba Lawal yake sanar da su yau ya yi waya da Saddiƙu, shi ma ya ce ƙarshen watan nan zai dawo gida, ya gaji da yawon duniyar da yake. Tuni matan suka fara gunguni don Saddiƙu shi ne dodonsu. Har mazan ma bai raga musu ba, don mugu ne lamba ɗaya. Duk wata kulawa da wani gata Mairoji tana samun sa a wajen 'yan uwanta. Kowa so yake ya ja ta a jiki. Kun san duk kuɗinka idan ba ka da kyau ba kowa ne zai ce yana yi da kai ba. Amma idan kana da ɗan kyanka har fariya ake da kai.